Masu kallon mu, barkanku da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Rayuwarmu a Yau. Rayuwarmu a Yau shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da masana a fanni daban-daban akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. A yau ma ina tare da babban bakuwata wanda zan bata dama ta gabatar mana da kanta.
Barkanku da warhaka masu kallon mu, kuna lafiya? Da fatan kowa yana gida lafiya. Sunana Hajiya Zinat Idris, ni ce Principal Secretary na ƙungiya da ake cewa City Boy Movement, wanda yaron shugaban ƙasa Seyi Tinubu yake jagoranci.
To, a barka da zuwa, Hajiya Zainab. Wato a wannan zaure na yau namu dai muna son ne mu tattauna akan wato karuwanci da yanzu yayi yawa kuma ma a tsakanin ƙananan yara.
Hajiya Fatima, karuwanci a zamaninmu na yanzu, gaskiya a faro daga tushen matsalan karuwanci. Tushen matsalan karuwanci ne kuma daga wajena tarbiyya ne da yara suka rasa daga wajen iyayenmu mata, mu iyaye mata. Na'am, saboda yaro dai daga gida yake tashi fita waje ya je ya yi wannan mugun abin da muke magana. Kuma ina ganin yaro inda iyayenmu mata sun nutsu, sun kula, sun nutsar da yaro, sun tabbatar da shi, sun tun bai kai komai ba, kamar ita yadda aka nuna mata tun tana gidan iyayenta, ina gani da ba za a kawo ga haka ba. Saboda wani lokacin ma yaro sai da ne kake cewa yaro saboda ko matsalar yunwa ko ba shi da shi ko yana son talauci.
Talauci da Sauransu.
To yanzu yaran masu kuɗi masu suka fi yawa. So shi yasa ya zamanto ni na gano cewa tushen matsalar na rashin tarbiyya ne daga iyayen mata, da masu kuɗin da marasa kuɗin.
To kaman a misali zaki ga wasu yaran dai za a ce sun samu tarbiyya daga gidajensu, baki ganin cewan kaman ana samun gurɓancewan tarbiyyan ne daga al'umma ko irin abokanansu a wurin karatu, ko a ce bibiya da suke yi wa kafafen sada zumunta daban-daban?
Ai Hajiya Fatima, tarbiyya ya koma kan yanar gizo. Ai iyayenmu mata sun bar wa yanar gizo tarbiyyar yaran su, kuma that is the gospel truth da za mu fuskanci kanmu da shi, iyayen mata masu kallon mu. Na san kuna iya ƙoƙarin ku, amma your ƙoƙari is not enough, sorry to say. Kun gane ko? A da in kuka tuna baya ku lokacin da kuke tasowa da iyayenmu a wannan, tun ki tuna tun kina shekara nawa uwa take ce miki ke ki bar wannan, ke ki sa kayan ki, ke ki wannan. Duk yanzu mun barwa. Wato yanzu ma abun burgewa ne iya sai ki ga saboda factor na influence da kuma society yauwa, saboda gashi ana yi, ana nan an yi daɗi ma wata uwa take ji, saboda kun gane ko, ba wai daɗi kike ji yarinyar ki ta je ta yi, amma ta je ta yi karuwanci ba, amma kina ganin traits ɗin. Yauwa yarinya yau ta kai ba mamakin shekara 12, 15, 16, 17, kina gani, especially arewacin mu na Najeriya, yaro ya zo, maybe ya kai lokacin da zai dan fara kula maza da sauransu, yaro ya kawo ɗaya yau kin amshe shi, gobe ma ya ce, "Mommy, ga saurayi na," kin amshe shi. Ai ko karuwanci ya fara. Saboda yarinya in kika nuna mata cewa duk mace mai mutunci ba ta yin haka, ki nitsu, lokacin da kika tashi yi one at a time ne da sauransu. Amma ke a wajenmu, mu a wajenmu yanzu, ai yaran mu mata da samari farin jini ne, competition ne ma. Za mu faɗa wa juna, ai yarinyar kin gaya miki samarin ta biyar, sai a tafa a yi dariya.
Ana ganin nasara ne da
Eh mana, so shi yasa Hajiya tushen matsala na ina gaya miki gida ne.
Kin ga kuma a haka dole in aka samu na kirki za a samu wani da zai yaudare ta.
Da zai yaudare ta. Kin gane ko? Saboda aka dan Allah iyaye mata mu dawo kan hanyar nan dai da muka sani tuntuni. Akwai hanyar da aka da before yanar gizo, kafin Facebook ya zo, kafin Twitter da Instagram su zo, yara su dinga koyi wannan. Akwai yanda ake wannan rayuwa ai kafin rayuwar wannan wayan ya zo. Zama iyayenmu suke da mu, suna kicin, muna nan tare, muna dafa abinci da su, muna hirar da su, muna da shi muka tashi, da shi muka waye. Me yasa muka zubar da wannan ɗabi'oyin?
Duk yanzu mun fitar a abin nan rayuwar mu sai mu ya ta'allaka akan masu aiki.
Akan masu aiki.
Wasu masu aikin masu suke bata
Wallahi Hajiya Fatima, wato har aka yi mata, ai aka kai ta ɗaki miji bata iya ɗora ruwan zafi kan risho ba. Me iyayenmu mata ke, Hajiya Fatima? Ai akwai matsala.
Kin gane ko?
Na'am.
Me iyayen ma, saboda ba paying attention, yaro yanda zai shafa jambaki, ki ga yayi kyau, kina nan ƙoƙari yayi nan, wancan ta sa wata yar zinari, ke ma ki ƙoƙari. That is the priority yanzu.
Mm.
Priority in kenan, yarinya ta dan sa ka sa kaya, kin gano wata ta sa duk wata latest, kina son yarinyan ki ta sa.
Mm.
Tarbiyyan fa
Shine.
gaba ɗaya iyaye mata sun sha'afa, sun bar ainihin abin, sun koma ga abin da babu. Wato wallahi kin san matsalar su a zuciyarsu kenan, ana nan ana grooming yarinya saboda ta kawo musu siriki mai kyau ko mai arziki.
Mm. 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 Ko mai arziki. Na'am.
Tarbiyya ake zama gidan aure da shi, iyaye mata.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi kuka kai su ɗakuna ma har yasa ake hankaɗo mana su yanzu.
Mm.
Ye mana, saboda an ga su da kyau, an ga su da kyau inda gaske kin jara ta, ta yi kyau, an aure ta, amma ba ta da tarbiyyar da za ta zauna gidan mijin ai, saboda baki ba ta ba.
Sai bayan an kashe kuɗi a biki wata 2. Mm. Mm. Mm.
Priority, misplaced priority turawa ke cewa wannan. Dan Allah, first thing first, tarbiyyar yaronka.
Mm.
Kuma na biyu, yaron yanzu tun kafin a zo kan maganin ya auren ma, sai ka ji wai maganin mata.
Mm.
Iyayenmu ka kansu fa, mu iyayen yanzu na kan na cire kaina, mu muke introduce yaran mu to kayan mata.
Mm. Eh.
Ai wannan yana sa yaro zaki ne. Ai wannan mama ma, ai baki da mama, ya kamata mamanki ya girma.
Mm. Mm.
Duk shi Hajiya Fatima, let's face mata, iyayenmu mata, ku yi haƙuri, lokaci ya zo da za mu dinga gaya wa junanmu gaskiya.
Mm. Mm. Mm.
Mun misplaced priority shine matsalar mu.
Na'am. Na'am.
Gaba ɗaya ba ruwanka da yaro ya tashi addu'an nan.
Mm.
Wallahi da mu tun da muka tun tashi mu daga kan gado, tun kamun mu je makaranta, iyayen mu ku koya mana addu'a.
Mm. Ƙwarai. Sosai.
Me za mu faɗa mun tashi, me za mu faɗa za mu shiga ban ɗaki, me za mu faɗa mun, wallahi tun kan in fara islamiyya muka san duka wannan.
Daga ka tashi ƙwarai. Mm. Mm, haka. Ƙwarai.
Kai uwa kin yi wannan, kina nan kina da biyanta, da Allah ki koma ki shafa jan bakin nan da kyau, da Allah haka ake ɗora ɗan kwali, shikenan.
Kuma yanzu za ki ga wasu iyaye sai su dinga kalle-kallen fina-finai da bai ma ɗan shekaran. Don kin ga ko fina-finan da ake yi duka sai an saka ɗan shekara kaza ne zai, amma mu yawanci za ki ga a gidaje dai na Bahaushe, tsakani da Allah, za ki ga wani lokaci sai ki je bakunci, ke ce da kanki za ki ga me yasa kuke zama kuke kallon fina-finai da 'ya'yanku, sai ki ji an ce a ai wane ne ma wance ciki wane so.
Ana rating in shi. Hajiya Fatima, when it comes to that, gaskiya iyayenmu Hausawa wani lokacin ba su da wannan knowledge ɗin ma. Ba su san cewa akwai ratings na film ba.
Na'am.
PG, parental guidance, SS, strong language, NL, nudity and language.
Mhm. Mhm.
Da duk ba su san wannan abubuwan ba. Amma ko da baka sani ba, yaron yarinyanka yar shekara 12, 10, kuna kallon fim da ita, kun gan cewa batsa da iskanci ake, ya ma kake zama iya comfortable da yaron da ka haifa kana kallon irin abin da kake da uwansa kenan fa?
Mm. Sosai. Mm. As well. Mm. Mm.
Ai babu tarbiyyan kenan, zubar da mutunci ne kenan. Ka ce yaro ya je yayi experiment, kun san yara da are curious.
Mm. Mm.
Kun gane ko?
Mm.
Sun ga yadda ake yi, sun ga kin ta a fim ana irin wannan abu har wani muni wayo da su ake yi.
Mm. Mm.
They would want to experience it.
Mm.
Ko kun sani ko ba ku sani ba, saboda ka riga ka exposing yaranka. Dan Allah ku je ku karanci guidelines na kallon. Akwai shin kuka sa television ku daga sama can za ku gani in film in da kai da yaronka za ku iya kallo, za ku ga an rubuta PG, parental guidance.
Za ku iya gani eh.
Za su na ma faɗa this film is rated 16, is not suitable for children under so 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 age.
Mm. Mm. Ko 13 ko under. Mm.
Me yasa ba ku bin wannan abubuwan? Yasa ne iyayen mata, they have a lot. Mu duk wannan wallahi muka tun muka sani.
Mm.
Hajiya Fatima, ina girma banda cartoon me muka sani?
Ƙwarai da gaske. Har yanzu ma.
Har yanzu na gaya miki. Kuma fim in wannan shi yasa na san duka wannan abubuwan. Ba yanzu na san su ba, na san su tun ina yara.
Mm.
Ba a haife ubana ba lokacin ina kallon fim rated 16, in zauna ban kai 16 ba, ubana zai ci ubana ne.
Mm. Mm.
Amma duk wannan babu yanzu.
Saboda wayewa.
Saboda wayewa, kai yaron ka ran shi ya ɓaci.
Mm. To kina ganin kamar malamai a makaranta idan 'ya'yanmu suka tafi karatu, kamar suka je schools ɗinsu da safe, kin ga yawanci yanzu sai kiga sun cinye kusan lokacinsu daga safe har yamma suna karatu. To wani rawa ya kamata su ma malamai su dinga takawa akan tarbiyyan 'ya'ya haka?
To, Hajiya Fatima, tsakaninmu da Allah, in kika je makarantun namu, especially private school, Allah malami ma bai fi shekara 18 ba an sa shi a class in yaran 'yan mata 16, 17 kansu ɗaya.
Mm. Ya koyar. Mm. Shi ma ba gama yaye shi ba.
Shi ma ba gama yaye shi ba. See, akwai tushe, akwai fundamental problems. Private schools are profit making organizations.
Ba ruwansu. Yaro ka zo kana da ɗan sani kaɗan, su cusa ka a class. Yaro ko ya zo class ya ga har da 'yan mata, me zai hana? Ni ban ce ba shi da kyau ba, amma a dinga duba wannan abubuwan. Yanzu yaron ɗan shekara 18, 19, 16, wani tarbiyya zai ba yaro?
Shi ma bai gama sanin rayuwa ba. Sa'o'insa, ƙwarai.
Kin gane ko? Ba kamar da ba. Mu malaman mu furfura ne, a kuma muka san su da su. So akwai irin wannan abubuwan. Yes, malami zai iya ba ɗalibi tarbiyya, amma kamar misali nan da na kawo miki yanzu, wani irin tarbiyya ɗan shekara 20 ko 18 da shi ma girma yake yi, da yake in ba shi samu wani tarbiyya ba, ki gaya mini.
In ba shi ma ya samu tarbiyya sosai ba ne daga Ƙwarai da gaske.
Ai institutions biyu ne dama: gida, makaranta. Guda matsala, makarantar ma matsala, to ina yake? Dole a samu irin wannan matsaloli, dole a samu yara karo, dole a samu yara masu shaye-shaye, dole. Ba Allah ya raba mu, Allah ya shirya mana zuriyar mu, amma let's face the truth, mu koma ga tarbiyyar yaran mu.
Tun iyaye mata.
Tun iyayen mata.
A to yanzu kuma kamar su yaran namu, a misali waɗanda iyayensu suna ƙoƙari akan tarbiyyantar da su, sai ga wani lokaci duk ƙoƙarinka, yaranmu na zamani yanzu sun fi mu wayo. Kana ƙoƙarin ka sa su a nan, su in suka fita za ki ga yaro fa a gabanki. Kaman kwanaki da na je duba yarinya na a makaranta, sai in ga ya mace budurwa ta sauko daga sama a hostel ɗinsu na mata, daga ita sai pant, ta zo hanyar bayi akwai madubi, sai ta tsaya ta duba kanta.
Hai Allah.
Na ce mata, "Ke zo nan." Na ce, "Kina fita haka a gidanku ko falon gidanku kina shigo haka?" Sai ta ce min, "No ma."
Yawwa.
Na ce, "Me yasa kike yi a nan?
Yauwa.
Me yasa kike yi a nan?"
Hajiya
Sauran ma za su fito, da suka ji ina challenge ɗinta sai suka koma a guje.
Kin yi sa'a bata ce miki ba ina ruwanki da ni ba.
To wani irin Ikon Allah.
Eh mana. To iyaye mata da kuke ƙoƙari kuka san
Wasu 'ya'yan zaki ga iyayensu suna ƙoƙari, su suke munafuntan iyayensu.
Shi yasa nake ce miki, Hajiya Fatima, in har tsakaninmu da Allah mun san mun yi iyakar ƙoƙarin mu, mun bi dokar Allah, mun yi iyakar ƙoƙarin mu, yaro yana neman gagara ka, to ka koma ga Allah. Da saboda ina ta maganin tarbiyya bai saura ga aka ba. Gaskiya tarbiyya shine na Allah da ginshiƙin al'umma gaba ɗaya.
Shine ginshiƙin al'umma gabaki ɗaya.
Kuma ba wanda yake shiryawa sai Ubangiji. To mu yayin mata mu ma mu kama Allah. Duk sanda muka yi sallah, duk sanda muka yi addu'a, mu dinga sa 'ya'yanmu addu'a, mu dinga shi musu albarka. Kuma iyaye mata, kana ba yaron ka tarbiyya da ya yi dan wani laifi don ubanka, wallahi tsine yara kuna yi.
Kin ga yana shi ma yana ƙara lalata.
Baki wannan da kuka gani, wallahi yana lata baki na uwa most especially.
Balle na iyaye.
Ko shege ka ce wa yaronka, ka sheganta shi. Dan Allah mu koyi lafazin mai kyau da na albarka. Yaro dama zai zama yaro. Allah, duk sanda suka yi laifi muka musu faɗa na faɗa cewa wannan ba kyau, kakka yi haka, sauran addu'a ne. Kuma mu yawaita shi wa 'ya'yanmu albarka, mu rage ko kuma kwata-kwata ta ma kan mu kuskura mu buɗe baki mu ya zamanto saboda ɓacin rai da wani abu, yaro mu ya mana abin da ba mu ji daɗi ba, mu aibanta yaran mu, wallahi yana bin su.
Muna aibanta.
Baki ba shi da kyau, tsinuwa ba shi da kyau. Tsakanin mu da su, in suka mana ko daɗi ko baɗi, ko ba mu faɗa sun ji ba, a zuciyar mu mu shi musu albarka. Kuma duk sanda muka yi sallah, duk sanda ko na farilla ne ko na nafila ne, mu tabbatar mu yi wa yaran mu addu'a. It's very also very important.
To kin ga kamar matakan a tarbiyyantar da yara, kin ga akwai iyaye, akwai malamai, har ma al'umma masu unguwa, akwai kuma gwamnati.
Haka ne.
To yanzu kin ga kamar idan aka bar ma iyaye da malamai kaɗai, to da a unguwa zaki ga idan ɗanki baya jin magana, za a ɗauki mataki a unguwa. Kuma wani ma zai sa a zane shi, zaki ga ba abin da zai faru. To kin ga kuma gwamnati ita ma ya kamata, wani lokaci zaki ga wasu iyayen suna da 'ya'ya da yawa, amma sun hayayyafa, ba yadda kuma za su yi da su, ko tarbiyya ba za su yi ba, saboda kullum abin da za su ci ma yana gagaran su. To wani gudunmawa ya kamata a ce da gwamnati da masu ruwa da tsaki da al'umma din, mutanen unguwa, ya kamata su sake yi a game da tarbiyyar 'ya'ya?
To na'am, wannan magana shi ma babban point ne, Hajiya Fatima. Akwai lafazi na Turanci da ake cewa "It takes a village, bring that village to raise a child." That's how it used to be a da kenan. Da, Hajiya Fatima, kin gani daga gidanmu zuwa na gida na 10, ina a misali kenan.
Sosai.
Ko tafiya na yi mara kyau wacce ya mace bai kamata ta yi ba, za ki ga uba ne na can ban su ba ko wani ke me haka wanda maza.
Ta yi ba, ƙwarai.
Kin gane ko?
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu tsakanina da ke, ko kallon banza aka yi wa yaran mu ba mu so.
Rayuwar ko in kula.
Ba mu so, Hajiya Fatima. Wai mun san yara. Kwata-kwata yanzu haka in ga yarinyar ki ta yi abu mara kyau, ba ita ba, in zo in ce miki, "Hajiya Fatima, ai na ga yarinyar ki waje," tsoro zan je saboda ban san me zan tarar ba. Kin gani ko? Na biyu, to that side na cewa yunwa, wasu ba su da shi. Hajiya Fatima, na san Annabi ya ce mu aifa saboda ya yi alfahari da mu ranar gobe kiyama, amma bai ce mu aifi abin da ba za mu iya kulawa ba, tabbatar da ba.
Alfahari da al'umma. Tarbiyyantar da su ba, ƙwarai da gaske.
Haka Annabi ya ce ba, kwata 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 kwata.
Saboda su ma ɗin hakki ne, reno ne Allah ya baka.
Haƙƙi ne. So when it comes to that, dan Allah, especially arewacin mu na Nigeria, mun san addinin, mun san sometimes we misquote these things. Dan Allah mu fara ɗabi'ar mu haifi abin da muka san za mu iya tarbiyyantarwa.
Ɗaukan
Annabi bai zai fushi da mu ba ranar gobe kiyama da yardar Allah.
Sosai. Akan a kawo mishi al'umma marasa.
Yauwa, marasa yauwa, irin alfaharin da yake son ya yara ne a su tashi da tarbiyya, su tashi da sani da na bokon da na islamiyya da sauransu, ya zamanto kana da means na kai yaran da ka haifa.
Eh.
Kin ga in muka duba wannan, ba za ka haifi abin da ba za ka iya tarbiyya tunda mun san dai rayuwa sometimes kana da shi yau, kana da shi gobe ba da shi, especially in those factors are there.
Makaranta. Gobe babu.
In ba wannan factors in ba, let's imbibe. Akwai yanda ake, akwai family planning, Hajiya Fatima, ko akwai irin wannan abubuwa.
Sosai. Ƙwarai.
So kai ma ka san ba ka da shi, kakka afa abin da ba ka da shi. Gwamnati kuma, in gaya muku the truth is, har yau gwamnati mu na Nigeria ba kaman can ba da zaki gani akwai lot of structures, akwai social welfares.
Sosai.
Ba mu kai ga, ba mu girma ga haka ba har yanzu a Nigeria, a ƙasar mu.
A ƙarar eh, ƙwarai sosai, ƙwarai da gaske.
So we work with what we have. Muna jiran gwamnati ta tallafa mana, mu tallafa wa kanmu. Let's work with reality, tunda ba mu kai lokacin da gwamnati take iya tallafa wa iyalai ba, mu kiyaye, mu kiyaye. Gwamnati kai their places, kin gani za su ce sun yi providing in healthcare, free healthcare in ji su, akwai public secondary schools da sauransu. That is the bit they can do. Amma kin gani yaron ki to go to a public secondary school gida, zai shiga mota, zai ci abinci a ciki, ko Hajiya Fatima?
Sosai.
So there are measures. Gwamnati is doing their own by providing these social amenities to the best of their abilities as at where we are yanzu. Ba mu kai kamar yadda na faɗa ba, we've not grown to that.
Sosai kamar ƙasa.
So let's work with what we can see. Let's not kan mu ci gaba da jiran gwamnati ko ba gwamnati laifi. Ka zo ka haifu, gwamnati ka haifan wa?
Shine.
Tsakani da Allah, Hajiya Fatima, gwamnati ka ayyansu suna nan kalau da su. Yawa yi mana yaran su suka yi providing social amenities, amma yaran su ma ba su zuwa wajen suna can ƙasashen waje.
Ƙwarai da gaske.
So let's face reality, mu dinga gaya wa kanmu gaskiya.
Gaskiya ne. To a masu kallon mu, yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku kusa ku dakace mu. Barkamu da dawowa daga hutu. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Rayuwarmu a Yau, inda muke tattaunawa da babban baƙuwata ta wannan zaure a yau. Wato a Hajiya Zinatu, a wannan dawa da muka yi daga hutu kuma za mu tattauna ne akan iyaye da za su haifi 'ya'yayensu. Ki ga 'ya wai shekara 3, na taɓa ganin kes haka, shekara 3, shekara 5, wai mahaifinsu ya lalata su. Ita kuma wannan, ita kuma ta zo social media ta kawo ƙaran mahaifiyarta, ta ce mahaifiyarta ta kore ta daga gida. Me yasa ta kore ki da gida? Ta ce ai sabida mahaifiyarta ta kama ta ta yi maɗigo da ƙawarta, ita ƙawar mahaifiyar. Sai muka ce to ai dole ta kore ki daga gidanta.
La ilaha illallah.
Sai ta ce ba shi ne maganan ba. Ashe uwar tata ta ce da ita da ƙanwarta uwarsu tun suna 'yan shekaru ƙalilan take maɗigo da su, kuma take yi da ƙawarta. To baƙin ciki ne yasa ta kore ta, ashe tana yi da ita kuma ta je tana yi da wani irin al'umma ne muka tsinci kanmu a ciki?
Ba wata al'ummar da muka tsinci kanmu a cikin banda maganan Annabi da ya nuna mana cewa in ƙarshen zamani ya zo, wannan abubuwan daman za su dinga faruwa.
Za su dinga faruwa.
Amma ai da ya nuna mana haka in ya Preparing in mind mu ne saboda mu kiyaye.
Ƙwarai.
Koko saboda mu kiyaye.
Don ba za ka so ka kasance cikin
Cikin irin wannan masidan bala'i ne, wa iyazu billah, Allah ya raba mu da irin wannan bala'i.
bala'i ne sosai. Allahumma amin.
Na biyu, yawanci wannan abun ajiya ba abun banza ba ne ba. Mu ne yanzu ba mu kan muka Allah bai zai goda mana masu yi ka insha Allah masu yi wallahi barin Allah suka yi suka koma ga wani Allah.
Insha
Arziki kake nema yanzu, ba za ka yi wa Allah Allahumma arzikuni ba yanzu. Waninsa za ka je ka sama shi ko wani nasa da ka shi ba Allah ba ne ba, nuna maka hanyar shaidani zai yi, ya ce ai sai ka je ka kwanda mata da yarinyar da ka haifa a cikinka, ko ka je ka yi wani abu, ko ka je ka yi wani abu, ko kuma suna secret court mazan da ya zamanto karfinsu wani lokacin. It's a reality, sai an yi haka.
Sai an yi hakan nan, na'am. Da muna gani kamar labari ne.
Wallahi sam ba idan banza ba ne. Ni har yau zaman nan da na yi akan nan karin banza, uba bai zai kalli yarsa da idon shawara ba in ba akwai wani abu ba. Har yau I don't believe it. Haka kawai yaran da ka haifa a cikinka ka shaware ta inda ka sha'awi uwarta, a'a, akwai matsala a Fatima, sai dai in akwai wannan factors ɗin.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya. Ko kuma akwai taɓin hankali.
To sai kuma taɓin hankalin kuma akwai kuma wannan.
Ƙwarai da gaske. Domin kika duba wannan al'amari da ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Harkan fyaɗen nan, a ce yau uba ya yi ma wannan ɗan uwa, ba amana.
Saboda har yanzu gwamnati sun kasa ɗaukan mataki. Wallahi in ba an ɗauki mataki ne sosai, aka yi ɗaya biyu, faɗe musu kai za a yi menene za a yi
Don wasu ƙasa suna dandake namiji.
in ba haka aka yi ba, aka nuna musu cewa wannan matsala, kin san me gwamnati suke yi? Suna yin shi ne kan cewa ai ubansu ne sun fi, you understand? No, gwamnati su fara hukunta irin wannan mutanen. Kuma another matsala yasa abin da su ma gwamnatin ba wai laifin su ba ne ba, yaran victims din su ma ba su iya fitowa.
Yawwa. Yawwa, iyayensu sai ki ji sai a ce al'umma za su tsane su, a'a za a ce gidansu sun yi abin kunya, ba za ta samu miji ba nan gaba, sai ba za su so.
Shine akwai wannan factor in ki uwa ma ce za ta ana, za ki je ki bata mana suna, za ki je ki yi waye waye. To kin gani, kafin gwamnati ta iya hukunta mai laifi kam sai an kawo laifin ko?
Sai an ƙara, ƙwarai da gaske.
To irin wannan laifukan ba kasafai za ka je an kai gwamnati kuma ana yana fara sai dai ki ji an ce ya faru a gidan wane, amma ba kai kara ba. Gwamnati ba za ta zo har gidan ku ta muku bincike ba, sai kun je kun yi kara ga gwamnati ko?
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Kin gane ko? Akwai irin wani in ba an kai ga haka ba, hana hukunta masu wannan abubuwan ba, gaskiya ba akwai matsala, amma ana yi sosai.
Ƙwarai da laifi. To wani shawara za ki ba iyayenmu mata game da su sa ido akan 'ya'yayensu kuma da alamu da idan suka gani yaransu suna yi wanda ba su sani ba, wani mataki ya kamata su ɗauka da gaggawa domin ba za su san ƙila an fara irin lalata da su?
Iyaye mata, shawara na farko, don Allah 'ya'yanku mata ku zama da su ƙawayenku. Wannan hira na banza da kuke zuwa ƙawayenku ku zauna a yi ta ba, a'a, ƴarka mace ita ce babbar ƙawarka. Ka zamanto tsoro ne wani abin ta gani menene ko menene ta iya ta zo wajen uwarta mace ta ce mata, "Mommy, gashi."
Ta gaya maka. Na'am.
Ku jawo 'ya'yanku mata kusa sosai, su zamanto sun iya zuwa gare ku su faɗi koma menene.
A jika.
Kin gane ko? Ya zamanto 'ya'yanku mata can open up to you.
Ƙwarai da gaske.
Na ɗaya kenan. Na biyu, in suka gaya muku matsala, don Allah don annabi, koman aibin abun kakka yi shiru.
Na'am. Ƙwarai.
Kakka ce saboda gida ne. Mun gane ko?
Na'am.
Saboda kakku ce kakku ji kunya, gara wannan kunya da abin da zai haifa gaba.
Haifar, na'am.
Wallahi talla in kuka ce yaron ku ya zo, Allah ya raba ku, a ce mai gidanki ne yake faɗi, ki yi shiru, akwai matsala sosai. Ka aibunta wannan yaron, zai tashi da ke ma zai tsane ki. Ke da kike uwan da ta zo ta gaya miki ka ce gashi baki ɗau mataki ba, wallahi tashi za ta yi da tsananki.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe wanda ya yi da wanda aka yi wa ma.
Shi yasa
Saboda wanda aka yi ma ɗin ma an gurɓanta, kin ga ai ba a shari'ar musulunci, kin ga dole ya kamata.
shi ne hukuncin da nake faɗa. In ba hukuncin aka dawo da shi ba, haka ake ana hukunta su, ba za a daina ba. In aka inda za a yi ɗaya, biyu, uku, aka yi ɗau irin wannan hukuncin da kike faɗa, ai ya ce a hukunta me suke a rayuwa.
Sosai.
Namiji ya yi ɗan da ka haifa a cikin, ai babban bala'i na Hajiya Fatima.
Ko namiji da namiji ko
Hajiya, wannan kuma namiji da namiji da lesbianism da homosexualism, Batun wannan matsalar na cewa ana neman rayuwa ana kusa, akwai iya shege kuma na yaranmu yanzu ta hanyar exposure na western exposure, koyo daga can wajen. Kin gane ko? Yau kin san su yanzu har da wannan issue suka yi dan su aure junan su, mata su aure juna, maza su aure juna.
Eh, sun yi doka ba a kai.
Suna sun yi doka za su iya yi. Kun gane ko? Su freedom ne a wajen su. To mu nan yanzu aka an fara ai.
Eh?
Akwai mata mai ake ce musu menene, feminism. Wallahi ku kiyaye mata. Wallahi feminism in yadda kuke ɗaukan feminism, it's not what it means. Sai ka ga yanzu wai in the name of feminism, Allah ila illa, gaskiya akwai matsala Hajiya Fatima, an bar Allah ko ba ga wani Allah.
Feminism.
Wai in the name of feminism sai ki ga mata ana ta ana irin wannan abu, ana dan ka zauna da mace a yi, there's a party da akwai sunan da kuke cewa ku masu feminism in kun san shi.
Sun sani na.
Ai fa ai step ne ai. Kuna nudity party, ku sa bra da pants, ku haɗu ku mata, empower, kuna empowering kanku, ai zai kai da ku taɓa junanku at some point in the name of feminism.
Ƙwarai da gaske.
Feminism is knowing your rights as a woman, especially as a Muslim woman. Duk wannan abubuwan da kuke ta fama, addini ya ba ku shi. Ku je ku yi karatu, ku je ku yi bincike right of a woman in Islam, ku ga abin da addini ya ba ku as a Muslim woman. Wallahi abin da musulunci ya ba mu as mata musulmi ba shegin feminism inda zai ba mu ba. Mu sani ba ne ba, lack of knowledge. Yawancin ku masu feminism jahilai ne kuma, saboda you don't know your right as a Muslim ne yasa kuke dragging. If you know your right as a Muslim woman, namiji ma bai zai wulaƙanta ka ba. Akwai empowering as a Muslim. Musulunci bai hana ka karatu ba, musulunci bai hana ka neman halal ba, musulunci bai hana ka kasuwanci ba.
Kasuwanci.
Musulunci ya yi empowering in ka kayi aure, kana ganin namiji yana mato, akwai shari'a court, za ka je ka zauna ku ce ba na jin daɗin auren, dan Allah ku raba ni shi, kuma za a raba muku auren.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
We are empowered as I'm a Muslim woman. Ni na san all of these things. Feminism didn't give me all of this. Wallahi addini ya bani. Ku goma ga addini, go and Google, ko Google ko makaranta. In kuna kunyan maza, go to akwai malamai mata, ku ce don Allah karantar da ku right of a Muslim woman, menene right na mata musulma a cikin addinin musulunci. Ku sha mamaki.
Musulunci.
Ku sha mamaki mata musulmai.
To a daga ƙarshe ki ba yaran mata shawara, domin dai wani dai muna ƙoƙari a tsiyaye, amma wasu lokutan muna samun abun da ba shi kake tsammani ba, duk da cewa an ce ba za ka haifi ɗa ka haifi halinsa ba. To duk da haka za mu ci gaba da musu addu'a don shi ne a gaba, bayan ka yi tarbiyya to sai ka yi addu'a.
To yaran mu mata, future of tomorrow, insha Allah, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara nutsar da ku. Dan Allah ku nutsu. Kun gane ku? Ku girma da tunani kullum kuka tashi Allah ya waye ku, ku san akwai gobe. Yau if you are 12 and a half years, another 3 months ya zo ko 4 months ya zo, you'll be kana nan kana girma. Kuma abin da ka yi yau will tell in the future. Kar ku ce ko ai yanzu ni yarinya ce, ai ko ban girma ba, ai in na kai ga ko sai na girma zan fara. A'a, ku fara yanzu. Iyayenku sun ba ku ba ku ba ku ba, ku kam kuma ai kun san hagu, kun san dama, kun san menene gaskiya, kun san menene.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu inda zan shigar da ku ɗaki da ya zamanto duhu ne ba wuta, kuma na shigar da ku ɗaki, kun san bambancin shi. Ku nutsu, ku yi empower karatu aka ba ku, aka sa ku, ku nutsu ku yi karatun ku. Kun gane ko? Dan neman kuɗi kuke son ku fara, ba abin da ya hana yaro ɗan shekara 15, 16 kana son ka nemi kuɗi ko kuma karatu.
Sosai.
Kuma akwai wani matsala Hajiya Fatu, wani yaran mu yanzu, ni ina da yarinya ya shekara za ta yi shekara 15 wannan watan insha Allah. Tun tana ƙarama nake ta son ta zama mai pilot. Wallahi very intelligent girl. Ranar da ta ce min ita fa chef take zan ta zama, yadda ka san nazari. Amma da na yi tunani rayuwarta ne. Ni ina na ina nawa rayuwa, wallahi sai na shi mata albarka. Ya ce sai ma sunanta chef kike son ki zama, ki je, I will support you.
Kuma hakan aka yi. Iyaye mata, yaranmu in suka tashi, wannan karatun da kuke gani, it's very important da gaske. Don Allah, in kuka ga passion ɗinsu, wani lokacin ɗinki ne passion ɗinsu, koyan wani abu, chef ɗin ne, koyan har harkin maza suna son yi, har makaniki yaranmu suna son yi.
Ƙwarai da gaske.
Talk to your parents, ku gaya wa iyayenku a cikin nutsuwa: "Mommy, Daddy, dan Allah ina son karatu na, amma this is my passion, let me pursue it." Kuma dan Allah, iyaye mata, in suka zo mana da irin wannan, let's encourage. Ba zai hana su karatu ba. Kun gane ko? Yaran nan, dan Allah ku nutsu, ku san cewa ku alfahari ne ga ɗaya Musulunci, ga ɗaya ƙasar ku, al'umma. Alfahari ne da ku kanku, kuma ku san cewa ku ma za ku zama iyaye.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba, yara? So za ku zo ku zama iyaye, kuna son yaran da za ku haifa su yi alfahari da ku, ku faro shi rayuwar nan yanzu ne za ku fara. Kun ji ko? Allah ya ba ku sa'a.
To, a masu kallon mu, aka ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Don haka da fatan yara da kuma iyayenmu mata za mu ɗauki wasu shawarwari da muka tattauna a wannan zaure namu na yau. Duka-duka a madadin babban bakuwata ta yau, wato Hajiya Zinat, da ni mai gabatar muku da wannan shiri, Fatima Abubakar, nake cewa ku huta lafiya.